Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda shirye-shiryen namu suke kasancewa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa da yadda suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. To Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. To a cikin shirin namu muna tare da babban bakonmu ne, wato a Dr. Babaji Babangida, wanda yake ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryenmu. Dakta, muna yi maka barka da zuwa. To wala alhamdulillah.
Barka ka dai.
Bari mu fara da taya ka murna saboda jiya ranar ku ne na malamai.
Gaskiya.
Muna fatan Allah karo shekaru masu albarka da kuma ƙwarin gwiwa da dai abin da gwamnati kuma ta yi abin da ya kamata. To amin sun amin. To a yau maudu'in namu, Fatima, za mu mai da hankali ne dangane da wasu shahararrun labarai da suka faru a cikin wannan mako. Kasancewar kin san yau Alhamis, a yau ne muke ban kwana da masu kallo, domin ko a yau za mu saki ragamar ne, daga yau za mu saki ragamar ne ga Umar da Fa'iza, wanda mu kuma za mu je mu hutu, wanda Juma'a ba za mu zo aiki ba sai ranar Litinin Allah kan su kuma ranar Litinin su kuma ba za su zo su aiki ba, mu kuma sai mu zo mu yi aikin su. To wannan haka yake. A yau maudu'in namu za mu yi da hankali dangane da bitan wasu labarai ne, musamman a yanzu za mu fara da labarin nan na da aka ware jiya na ranar malamai. Za mu kalli ita malantan kanta da kuma yadda ake yin ta a nan Najeriya, tare da kuma za mu zo mu duba wani labari na batun da ake cewa kotu ta wanke wato tsohon shugaban EFCC, wato Malam Ibrahim Magu, sannan kuma da batun nan na wato ita sako waɗannan fasinjoji, ragowar fasinjojin jirgin ƙasa Abuja Kaduna ɗin nan. To a dakta, bari mu kalli a wato harkan ilimi, musamman ma ita malanta, wanda mun san cewar dukkanin wato 5 ga watan Oktoba na kowane shekara a ranar ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wanda ya zama ranar malamai, da irin tunawa da ake da gwagwarmaya da kuma jajircewa da irin gudumar da suke bayarwa da lokutansu da duk abin da suka samu na malinta, wanda a malinta ne kawai za ga mutum ya fara aikin malinta shekara 2 ko shekara 3, shekara na huɗu ki tsince shi da furfura saboda tsabar wato irin abubuwan da suke zuwa kansu na bincike da nazari da wahala. Wato in ba su gaya miki halin da suka tsinci kansu ba, su in baka cikin wannan abin, baka cikin wannan tsarin To ba ka iya sanin abin da yake faruwa.
system ɗin.
To amma dai muna ganin irin ababen da suke ta faruwa. Wata ma kana zaune zaman lafiya, akwai ɗalibi zai kira ka ya ce maka akwai wani abin da ka karantar da shi ba sati 2 da yake wuce, zai iya gaya maka cewa yana tambayan abu kaza ne, wanda sai ka zauna ka yi nazari, a'a kai ta ce masa ka yi lissafi, wani baya ganewa a lokaci ɗaya, sai ka yi ka ƙara ka maimaita masa. Wannan duk guduma ne na malamai. Idan muka duba tsarin malanta a Najeriya, mu ɗauka tun daga matakin primary school zuwa secondary school har zuwa jami'a, wanda a yanzu kan ma ni ba na iya tuna cewar malamai za su ji daɗin wannan rana ɗin, musamman ma malaman jami'a da suka share wata ɗaya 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 har zuwa wata 8 suna yajin aiki, wanda wasu babu salary, babu allowance. Wata rana ma dama kana zuwa in ka kalli ɗaliban karan kansu, kana jin kana ɗebewa kanka kewa saboda yadda kuke canza wato tunani a tsakanin ka kai da ɗaliban. Wata rana sai ka ji suna ɗebe maka kewa, kai kuma su ma sai ka ji suna kewar ka, kai ma kana kewansu. Duka irin waɗannan barantana kuma ka zo batun maganan kuɗin da zaka ɗauki nauyinka, nauyin iyalanka da dai abubuwa na makamantansu, wanda bincike ya nuna cewa wasu malamai da yawa sun rasa rayukansu saboda hawan jinin da hausu na wannan ababe din. To bana jin ma malaman jami'a a jiya dai za su tsinci kansu a cikin hali na irin farin ciki da annashuwa irin ranar da aka ware musu. To idan muka duba tsarin primary school yanzu, ni na iya tuna cewa idan kana primary school a dan primary 4 ko kuma primary 5, kana iya rubuta wasiƙa na soyayya zuwa ga budurwarka, ko kuma ka rubuta wani abubuwan da suka shafi wato wata yarjejeniya, za ka iya rubuta wannan, ko kuma ka tura saƙo a lokacin da babu wayoyi ɗin nan, za a iya tura leta zuwa wani waje da irin makamantansu. Amma yanzu idan ka duba, akwai ɗaliban da za su iya gama jami'a ma idan ka ba su su rubuta wato wasiƙa na neman aiki, application letter kenan, ba za su iya rubutawa ba. Barantana kuma uwa uba wasu abubuwa da suka shafi ka rubuta kawunka ko kuma ka rubuta korafin anguwarku ko kuma gundumarku zuwa wannan. Idan ka dubi harkan ilimi, ya kake kallon sa, musamman da aka ware wato jiya ta zama rana ce ta ranar malamai?
Wato alhamdulillah, Allah ya kawo mu wannan lokaci da ake tuna ranar malamai ta duniya. Wato idan ka waiwayi sha'anin malamai, sai ga al'amari ne wanda ya zo da fuska da yawa kala-kala.
Akwai fuskoki na farin ciki, akwai fuskoki na ɓacin rai. Wato shi sha'anin malanta a ƙasar nan ya taso da farko gwanin ban sha'awa, domin idan ka duba shugabanninmu na farko duka malanta suka fara yi, su Abubakar Tafawa Balewa, su Sardauna, su Awolowo, su Azikiwe, duk sun koyar a makarantu lokacin da malanta take da daraja, wadda idan ka je ƙauye ma ka ga shi malamin makaranta a ƙauye, duk garin zaka ga ana girmama shi, duk inda ya je ana ganin darajar shi kuma ana ganin kimar shi. Haka hatta wasu daga cikin waɗanda suka zo suka zama manya a ƙasar nan, albarkacin iyayensu malaman makaranta ne aka riƙa girmama su, ana musu wannan wato girmamawa.
Na'am. Girmamawa.
Ni musamman ni na taso a gida ne wanda shi wanda ya riƙe ni ba mahaifina ba, dan uwan mahaifina malami ne. Gaba ɗaya har ya bar aikin gwamnati malinta ake, ya kai mataki har na ƙarshe, har ya kai kwamishina a Kano. Saboda haka mun san darajar malanta, mun ga yadda ake girmama malamai har zuwa wannan zamanin da abin ya fara taɓarɓarewa. Abin ya fara taɓarɓarewa ne musamman lokacin zuwan soja na karo na uku, lokacin Muhammadu Buhari. Don na tuna lokacin muna makarantar secondary school aka samu wannan juyin mulki. To tun daga ranar abincinmu ma ya canza. Da mun je mun samu a makaranta, ni farkon zuwa na, ana ba mu uniform, ana ba mu katifa, sannan kuma abinci ana ciyar da mu abinci mai kyau sosai, har da gesha da sardine nan da biredi. To shi ana ba wa ma wanda ya makara ne bai samu abinci ba.
Mm.
Akwai ranar da ake ba mu madara, kuma idan muka yi hutu ana ba mu kuɗin motar dawowa.
Mm.
Mu 'yan secondary school kenan, amma 'yan teachers college su ana ba su pocket money ma na wanda za su saka aljihunsu.
Na'am.
Mm.
Na'am.
To wannan kenan. Kaga wato sha'anin karatu ba ma su malaman ba, hatta su ɗalibai sun samu moriyar wannan lokaci.
Mm. Mm.
To tun da aka ce aka samu canjin mulki ɗin, aka cire gwamnatin shugaban ƙasa na wannan lokacin, Shehu Shagari, gwamnati soja suka zo, to tun daga nan abubuwan suka ɗan fara ɗaukar wani irin shakali mai muni.
Mm. Mm. Mm.
Aka zamanto makarantun sun lalace ba a gyarawa, aka zamanto albashin malaman ba a kula da shi, har aka kawo abin da aka kawo zuwa yau ɗin nan. Yadda ya zamanto makarantun ma yanzu musamman na gwamnati wanda da su ake da su, kafin shekara 30 za ka je gari guda sai ga babban gari makaranta ta kuɗi ba ta fi uku ba ko huɗu za ka tarar da ita.
Mm. Mm.
Sai ka ji an ce sai wasu daban suke, wato shafaffu da mai su suke kai 'ya'yansu makaranta irin ta kuɗi.
Mm. Mm.
Ba amma makarantun gwamnati su ne aka fi amincewa da su, su ne suka fi inganci, su suka fi ba da ilimi mai inganci a wancan lokacin. Saboda haka za ka tarar mun yi karatu da 'ya'yan kowa, 'ya'yan manya, 'ya'yan sarakuna, 'ya'yan attajirai, duka ajinmu ɗaya za ga haka muka tashi. Ba za ka gane haka ba sai yanzu idan muna haɗuwa sai ka ji ashe yanzu ko kwanan nan mun je an ba wani sarauta a Gumel, shi ma sakandare aka yi da shi, ɗan sarauta ne, amma lokacin ma mu sani ba, muna tare duk kanmu ɗaya, ba wani bambanci, ba wani kace na ce a cikin al'amari.
Mm.
To wannan shine abin da ya shafi harkar ilimi, wanda in kana zancen harkar ilimi dama shi malami shine a kanta, shine a ƙoƙoli. Idan malami shi wato ilimi ya lalace, to malami ya lalace, ko malami ya lalace ilimi ya lalace.
Ya lalace.
Mm.
To shi sa shi malami a wannan zamanin ya zama abin tausayi. Kuma hatta na makarantun kuɗi ɗin wanda ake gani cewa kuɗi ne ake biya tsugugu, su ma sai ka ga malamin shi ma dai bai tsira ba.
Mm.
Su makarantun suna karɓar kuɗaɗe masu yawa amma suna sokewa aljihunsu, sai ka ga cewa shi malamin ba kula da shi ake yi akan harkar karatun ba. Sannan wani wato rashin kwanciyar hankali da sha'anin ilimi ya shiga, wadda malamai da suka san harkar karatu suke kuka kullum, yadda aka kawo wasu tsari aka sassaka a cikin harkar karatun wanda ya karkata hankalin karatun, wato manufar karatun ya kai ta ga wani guri daban. Shi sa ka ga ake haifar ɗalibai wadda ba sa iya abubuwan da ka kira ɗin nan yanzu. Ka ga ɗalibi tun daga a primary 3 za ka ga ya iya rubutu da karatu, amma yanzu za ga cewa in ma ya iya rubutu da karatun, iya nan ya tsaya rubutu da karatu ɗin, saboda ana koya musu hanyoyi na zamani na fahimtar koyon rubutu da karatu ɗin, to a nan ya tsaya.
Mm. Mhm.
Amma za ka ga cewa abubuwan da ake koyarwa yanzu A secondary school, musamman abin da ya shafi lissafi, a shekarun baya a primary ake koyar da su.
Ƙwarai da gaske.
Sai ka ga cewa wanda ya gama primary, ya abin da ya shafi musamman lissafi ɗin nan, daga ya je secondary school zai fara a mataki ne na sama, ba matakin ƙasa irin yadda ake yanzu ba. Kuma za ga koyarwan, wato an maddojin an takaita su, an kawo wasu maddoji wadda ba su da amfani gaba ɗaya Yanzu a cikin lissafi.
A cikin lissafi.
Yanzu littafin yaro na da aka kawo, na duba littattafai guda 25 aka kawo mar.
Ɗan firamare
Dan firamare 3.
Na'am. Littattafai 25.
Littattafai 25.
Textbooks.
Textbooks kawai guda 25. Kuma wani abin takaici zan zo gare shi, sai ga cewa malaman yanzu sun mai da aikin rabi, musamman irin na private schools ɗin nan, akan iyayen. Sai su ba da homework wanda yaron ba zai iya yi ba. Ƙarshe kai za ka zo, iyayen sai kun samu lokaci dole ku yi. In ba ku da lokaci, to dole ku nemo wani izo yi. Duk wannan hanya ce da ta taɓarɓarewar ilimi. Wato kuma abin da kai shi jiya, wani nazari da ne a cikin littattafan ne ta duddubawa, na ga topic topic da aka kawo. Ya kaga wato abubuwan da muke yi, kamar yanzu a nan muna hira, sai a ce yanzu harkar tsaro ɗin nan ta lalace, ya kamata harkar tsaro a saka ta a cikin manhajar karatun yara.
Ƙwarai da gaske.
To ko haka aka ɗiba aka saka a cikin manhajar. Yanzu akwai social study, sai na ga an rubuta social studies and security. A cikin social study an saka security, an ɗan fara a ciki. Za a koya yaro ɗan aji 3 primary wanda bai shige shekara 6 ba zuwa 7, in ya makara shekara 8, za a koya masa harkar security. Wato abin da ake yi shine ana kawo na banza da na kirki duk a jibga, sai zamanto an cika abubuwa wanda watakila ma yaron baya buƙata a wani lokacin. Abubuwan da ake buƙata din, sai ga maddar yar kaɗan ce, ba ta da lokaci. Wato a gaba kuma sai na ga wani shi ma littafi, shi kuma security ne ma zalla aka yi shi don security na yara 'yan aji 3. To duk waɗannan abubuwan an ba su maddoji, an ba su awoyi a aji da za a koyar. Idan ka duba, sun kwashe manya-manyan lokutan da ya kamata a koya yara muhimman abubuwa wanda su ne za su amfane su. Ba za ka gane haka ba sai ka duba manhaja, ainihin curriculum na manyan ƙasashe da suka ci gaba, irin su Jamus, irin su China, irin su Canada, manyan ƙasashe, ta America da Ingila da muke gani cewa wai muna tare da su, muna kwaikwayon su, ba haka manhajar karatun su take ba. Manhajar karatun su ta ƙunshi abubuwa ne muhimmai wanda aka tabbata cewa yaro yana buƙatar su a rayuwa, wadda kuma duk inda ka tsinci kanka a rayuwa sai wannan ilimin ya ma amfani. To ka ji halin da aka jefa ilimi a cikin wannan al'amari a wannan zamani. Wato sannan kuma abu na biyu da ilimi ya shiga, muna maganan malamai ne, amma wato shi malami baya wanzuwa sai da ilimi. Saboda haka in kana zancen malami, tilas ka dan fara shi da ilimi. Gaba ɗaya sai ya zamanto kowa ta kan shi yake, abin da ya ga zai iya shi yake yi. Idan ka je ka ga syllabus ɗin wato private schools da na public school, na gwamnati kenan, sai ga kowa abin da ya ga dama yake.
Sosai.
Shi private schools din yanzu za ka je ka duba makarantu kamar biyar. Idan kana zaɓen makarantu za ka kai yaro, wasu sukan yi wannan, sukan saka mu wasu iyaye su ce, "Da Allah ku duba mana wacce makaranta ya kamata mu kai yara." Idan muka je, za ka yi ta ganin abin al'ajabi. Idan ka tambaye su wani irin koyarwa suke yi, wasu sai su ce ma sun haɗa British da American standard, sannan kuma sun kare incorporating din, wato sun sanya syllabus ɗin Najeriya a ciki, duka an haɗa a lokaci guda. Kuma wani abin takaici shine akwai quality control yanzu, kowace jiha tana da shi, har kowane local government yana da shi. Za ka je ka tarar da wani ɓangare ne na ilimi wanda ya tara mutane masana, wadda aikinsu shine su zo su duba tsarin da ake koyarwa da kuma ingancin shi. Amma sai ka rasa idda suka tafi suka bar wannan abubuwa ina tafiya. Yanzu idan ka je ka ga textbooks na wannan makarantar kuɗi, ka je ka ga na wannan na aji 3, na wannan na aji 3, sai ka tarar daban-daban suke. Wato farko ma dai da yake kasuwanci ya shigo, su publishers din suna nan, akwai Macmillan, akwai Lantern, akwai su waye, suna nan sun kai wadda suka shahara sun kai kamar guda 10. Saboda haka sun watsa wato kasuwanci, suna kowa ina so a sai littafin shi. So sai ga littafin duk da UBE suna wato duba littafin su ga dacewar shi, Ya zamanto ba bagatatan ake yin shi kawai gaba ɗaya kowa iya da yake so ba.
Eh.
Mm.
Amma still yanzu da zaka ɗauko social study na Macmillan, ka ɗauko social studies na Lantern, sai ka tarar cewa na aji ukun, sai ka tarar cewa ba ɗaya ba ne.
Mm. Akwai bambanci.
Na'am.
Wanda da duk ƙasar uniformly ake koyarwa.
Mm. Bai ɗaya.
Wannan bai ɗaya.
Mm.
Wadda wannan yana taimakawa sosai sosai. To zancen maddojin nan da aka riƙa sassakawa marasa inganci, wadda ba yaro baya buƙatar shi, kuma an ɗauke shi ya an ɗauki lokaci mai tsayi ana yi, shi ma kaga wato yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake taɓarɓar harkar ilimi. To abin wato wani spiral effect ne wato yake zagayowa,
Mm.
Mm.
sai ya zamanto idan aka ƙyanƙyashe ɗalibi mara kyau, tunda mu an fara ƙyanƙyasan nan ne ɗalibai marasa inganci sun wajen shekara 30, su wa'annan ɗaliban yanzu su ne fa malamai.
Su ne malamai ƙwarai da gaske.
To shi sa kaga harkar malantar ita ma ta lalace.
Yake ƙara yin baya.
Ai kaga yanzu Malam Alfata ya kayi magana ne akan shi ɗalibin, rashin wato kwarewa da ba a zo ga malami ba.
Na'am. Ba a zo ga malami ba. Mm.
Shi kan shi malamin idan ka je da zaka zaunar, muna wani lokaci in ka zo interview zaka ɗauki malami aiki, in ka zaunar da shi sai ka ta ganin abin mamaki. Amma da yake interview ne wani lokaci sai ka yi haƙuri ka ce watakila saboda rashin nutsuwa ne da rashin kuma shiri da rashin sabo shi yasa.
Bai saba ba.
Amma idan ya je aji, wani za ga wasu makarantun kafin sa malami ya aji sabo za a ba shi ajin gwaji, a je ya gwada ya yi a ga yadda zai yi shi ma haka. To wani lokacin shi malamin sai an yi shekaru sannan zai goge ya koyi abin da ake koyarwa, wanda yake da niyyar koyarwa kenan.
Wanda kuma wai haka kuma yana koyar da wasu a nasu.
Yana koyar da wasu. Kaga abin da ya faru a jihar Kaduna shekaru kamar 3 zuwa 4 da suka shige, da gwamnan ya mai da hankali akan ilimi sosai sosai, ya tsaya yana so ya tabbatar da ya gyara harkar ilimi.
Ya tantance.
Ai an ga abubuwan ban mamaki wadda jarabawar da aka musu, yawanci su malaman firamare jarabawa firamare aka musu, irin abin da suke koyarwa a ciki aka yi musu jarabawa.
Mm.
Amma cikin kashi 10 kashi 8 sun faɗi, bai wuce kashi 2 suka ci ba.
To madalla.
To kaga an dawo dai akan lalacewa ilimin, saboda su ma ai ba laifinsu ba ne, ilimin ne ba su samu
Ba samu ba same shi.
Mm.
ingantacce ba.
Mm.
Abin da kake da shi shi kake bayarwa.
Ingantacce ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka da suka taso za su ba da ilimin, irin iya abin da suke da shi shi suka zo bayarwa, kuma ba shi ake buƙata ba.
Na'am.
To kaga wannan kenan. Sannan ko ba a bitoci, a riƙa ɗaukan malami kullum ana kai shi tarurruka da conference da ana ba shi horo wanda zai ƙara inganta shi, musamman wannan private ɗin nan da muke magana.
Ana ba shi horo.
Saboda yanzu idan ka yi lissafi a ƙasar nan, cikin kashi 10 kashi 7 wadda kaga ya sa ɗan shi a makarantar gwamnati ba inda zai yi, ba inda
Ba shi da hali ne.
Gaskiya.
ba da hali ne zai. Wasu gurare kamar irin manyan birane nan ne za ga makarantun gwamnatin ana ɗan dagewa a sa ɗan na kirki.
Mm.
Mm.
Amma wasu ƙauyuka idan ka je za ga makarantun gwamnatin babu.
Ah.
Za ka tarar da wato wajen zama babu, wajen al'amuran karatun, wajen rubutu babu. Shi malamin shi tunda shi ma ba wani biyan shi ake na kirki ba, ga yadda yake.
Mm, shi ma gashi ga yanda yake. Mm.
Shi ita malantar ta zama to yanzu tsoronta ake yi, ba wanda yake so ya yi malanta.
Ba wanda yake sha'awarta.
Wani an ce ya je neman aure, aka ce aka tambaya aka ce ai malami ne, aka ce a ba za a bashi ba saboda malami mai ici mai ibawa ita matar da ya auro.
Gaskiya.
To ka gani?
To duk irin waɗannan abubuwan wanda da kuma shekarun baya, 'yan shekara 40 baya da suka shige, malamin shi fi kowa
Mm.
Wai shi fi kowa daraja ƙwarai.
daraja. Akwai wata waƙa da ake yi a wancan zamanin, wai ina son wai Hassan Usman Katsina wa zai baki wannan, gwanda ki aure dan boko, ga kyau ga iyawa, wai
Mm.
Na'am.
sai dai ba duwawu saboda kullum ya daure abin da
Eh, ya ɗaura kunkuminsa.
Eh, ƙugu, eh.
to kaga a nan an yabe shi, an ce gashi kyakkyawa gashi ya iya.
Mm. Na'am.
Mm.
A waƙa ce 'yan mata suke a wannan zamanin
Na'am.
Mm.
shekara 40 baya da suka shige zuwa 50, akwai wannan waƙa ta shahara sosai. Malami mutum ne mai daraja sosai a wannan lokacin.
Masha Allah. A ƙwarai da gaske. Na'am.
Mm.
Amma yanzu sai ka ga cewa musamman a private school ɗin nan,
Mm.
Mm.
shi malamin hatta iyayen ba su da daraja a gurin shi. Haka kuma su ma ɗaliban da yake sun taso sun ga malaman a wulaƙance.
Subhanallah.
An zo break ne malami yaro ga malami yana cin dan garin kwaki, dan biskit da shi ke abin nan, riga duk ta kokkoɗe, duk ya abin nan, yana tafiya takalmi a kokkoɗe.
Ɗan biskit da ɗan. Sarki. Shi kuma an kawo shi a mota ga hard escort ga abinci.
An kawo shi to irin wannan sai ka ga cewa babu ita darajar malanta, kullum ƙara ƙasa take, tana ƙara lalacewa. Yanzu kayan maganar malaman jami'an nan, babu wanda ya kai malaman jami'a shiga cikin tashin hankali.
Mm.
Akwai wani malami da ya bugo min waya ce da Allah in wa wani abokin mu godiya, malamin jami'a ne, ya aika ma 10,000.
Allah sarki. Allah sarki.
Ka duba fa, ya bugo ya ce ni in kira wancan ɗin in mar godiya, ya aika ma 10,000.
10,000.
Saboda Allah, saboda Annabi, a ce malamin jami'a ya kai wannan wulakanci, 10,000 guda nawa take yau a wannan
Lalle kam, ai ko dan sama ina ji dan shekara 10 ma aka bashi 10,000.
10,000 yanzu zai kashe ta tsaf.
Kwarai da gaske, Na magidanci.
To kaji. Wannan dududu ba a fi wata ba wallahi. Ya kira ni, na shiga cikin jimami, ina tausayawa, an ba wa malamin jami'a kyautar 10,000, wani aboki.
Har yana murna kuma yana jin daɗi.
To guda nawa abokan suka yi tunanin cewa bari su koko ɗalibai su ce bari ga malamanmu suna cikin wani hali, yau wata 8 ba a biya su ba, bari mu dan taimaka musu.
Hasbunallahu.
Dama kafin nan babu komai da aka tanada, saboda dama hannu baka hannu ƙwarya ake koyarwa.
Kwarai da gaske, tabbas.
To da a ce shi malamin jami'an yana samun bari a tanada a ajiye don gobe. Da a ce yanzu wannan manyan ma'aikatan da suke ɗibar kuɗi nan, wanda suke manya-manyan ma'aikatan gwamnati, parastatals ɗin da ake ɗibar kuɗi, in kai shekara baka biya shi albashi ba ma, shi yana da abin da zai rayu.
Kwarai da gaske.
Saboda ya riga ya tara, ya ƙoshi.
Ya yi tanadi. Ya yi tanadi.
Ya yi tanadi.
Kwarai da gaske.
To kaji.
To ina ganin Fatima, numfasa.
Bari mu je mu dan numfasa.
Na'am.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka da za mu dora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka gari ya waye. Yanzu kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Abdul Fatah, barkamu da
To wannan haka yake, masu kallon barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka gari ya waye. Inda idan kuna biye da mutum farkon shirin kun da muke tattauna tare da shi bakon namu Dr. Babaji Babangida, wanda yake malami ne kuma a jami'a. Kun dai ji irin akwai labarai da yawa da zamu iya karanta, to amma saboda muhimmancin wannan gaba din bai kamata mu wuce shi ba ba tare da wato mun ci gaba da wato zakulo irin matsalolin da ta baibaye harkan ilimi da kuma malanta da su ɗaliban karan kansu. Amma dole, kamar yadda dakta ne magana, in kai maganan ilimi dole kai maganan malami, in kai maganan malami dole kai maganan ilimi, domin sai an samu ilimi ne a samu malami, sannan kuma a samu ɗalibi ɗin. To dakta, barkanmu da dawowa.
Barka da
Bil hakika mun yi shimfiɗa da yawa kuma mun kaka mana abubuwa da yawan gaskiya akan wannan shimfiɗa da muka yi. To yanzu mun karanci abin da ya shafi ɓangaren shi malami da kuma ɗaliba da irin tashin hankalin da su malamai suka tsinci kansu a cikin, musamman a wannan ƙasa ɗin, wanda da yawa ma ni na ga a kusan ina ba da irin wannan misali dan akwai wanda muka taɓa yin karatu tare da shi, saboda gazawa da kasa ƙoƙari ya sa jami'a suka kore shi. So da jami'a suka kore shi, abun mamaki kuma da ya je shi nan Nijar, wai kuma shine sai ya fito da first class. So sai nake gane cewar lalle Najeriya akwai ingancin karatu. To amma me yake faruwa? Ina gizo ke saka?
Eh to Abdul Fatah, daga nan ba lallai kamar a ce akwai ingancin karatun ba, za ta iya danganta da salon koyarwar. Ka san akwai wanda zaka ga duk dakikancin mutum suna da salon da za su koyar da shi ya fahimta, wanda kuma a nan shi dokta a bayanin shi, shi kanshi yana magana yanda malaman namu a nan Najeriya da zaka ga koyarwar ba a yin ta ma yanda ya kamata. Akwai wanda ana nuna masa zaka ga ya ɗauke ko da an masa burbur ne. Akwai kuma wanda sai fa an kuma an tisa Tukunna eh.
Na to tambaya na ga Dakta shine, idan ka kalli wannan lalacewa da kuma wannan taɓarɓarewa da muka samu, ni na san duk wani gwamna ko kuma wani sanata a yanzu ko wani ɗan majalisar wakilai wanda yake da shekara 50 ya yi sama, na san duk yanzu misali ga kai ma kana maganar cewar a wancan lokaci din an ba ku biskit, ana ba da pocket money a wancan lokaci din, ana ba da uniform, ana ba da littattafai. Ma'ana in ka dubi tsarin ilimi din, kai ɗalibi hankalinka a kwance, malamin shi hankalinsa a kwance. Amma zuwa yanzu ɗaliban hankalinsu a tashe saboda ba su samu sun ci abinci daga gida ba. Watakila suna cikin wani tashin hankali da wani jimami, sun tashi sun ga iyayensu a cikin wani yanayi na rayuwa, ko kuma an kore su ma saboda ma iyayen wata sun sa kai da Allah ku tashi ku tafi makaranta, musamman irin makarantar islamiyya ɗin nan sun Eh, ko na huta irin wannan.
Ko na huta. Amma mai da makarantar gurin kawai yaro ya tafi ne ka huta, ba ya ne samo ilimi ba.
To irin yawa irin wannan. Sannan kuma idan ka dubi ɓangaren shi kenan, za ga yaron ya je shi yana tunanin bai ci abinci ba, malamin ya zo yana tunanin cewar an yana ta bakin cikin an riƙe masa albashinsa, ba a riƙe masa ba. Shi ɗalibin hankalinsa a tashe, malamin hankalinsa a tashe. To me za a karantar? Kaga kenan ba abin da za a karantar. Shin ina mafita? Kana ganin cewar Najeriya, domin abin da ya na kama ganin gwamnonin nan, duk gwamnonin nan ba wanda zai ce bai samu ingancin ilimi ba, kuma kyauta suka samu karatun nan. Babu wanda zai ce sisansa, kuma Turawa suka karantar da su, kuma sun karantar da su har alfahari suke. Akwai waɗanda na san cewar idan suna turanci, kai ka ce ABCD za su iya zubowa daga bakin su saboda tsabar.
Kuma a makarantar gwamnati ba ta kuɗi ba.
Kuma a makarantar gwamnati suka yi. To me yasa mu a yanzu, me yasa gwamnati ba za ta mai da hankali? Me yasa su da suka yi karatu sai dai su ɗebi kuɗin gwamnati su je su buɗe makarantun da 'ya'yan talaka ba za su iya shiga ba, su buɗe asibitocin da 'ya'yan talaka ba za su iya zuwa wannan asibiti din ba? Ina gizo ke saka? Shin Najeriya kana ganin za ta iya dawo daga cikin hayyacinta, daga cikin halin da tsinci kanta, musamman idan ka kwatanta shekarun baya?
Wato wani babban abin tsoro shine a cikin al'amarin da yake faruwa a ƙasar nan, duk wanda yake ƙasar nan ya san shi, shine cewa duk sanda wani abu ya lalace to gyaran shi yana da wahala. Sai dai abin da muka saba gani shine kullum sai dai ya ƙara lalacewa ifida, sai dai a nemo wata mafita ta daban ba ita wannan wanda ta lalace ɗin ba, a ƙirƙiri wani abu daban.
Subhanallah. Ma'ana a ƙirƙiri wani abu daban.
Ai abin da ya kawo waɗannan makarantun na kuɗi kenan, lalacewar na gwamnatin a hankali suna shigowa har aka gane cewa gwamnatin dai ta kasa a nan ɗin, ta gaza, sai dai kowa ya ciro aljihun shi ya biya gwamnati, ya biya kuɗin makarantar ɗan shi.
Kuma gwamnatin ita ta lalata ai.
Ita ta lalata shi. To a haka ba ɓangaren ilimi kaɗai ba, ɓangarori da yawa haka suka zama, ya zamanto gwamnati ta tsame hannunta a ciki, an bar talaka da 'yan ƙasa sai dai su su samu wa kansu mafita.
Subhanallah. Mafita.
Kuma abin da ake yi shine kullum ni ina faɗa a nan akan cewa kada a yadda akan cewa wai gwamnati ɗin nan ba ta da wato kuɗi. Ana faɗan wannan kalmar sai ga cewa hatta 'yan jarida suna taimakawa, sai ka ana cewa to fa gwamnati ba za ta iya ba sai mun taimaka mata, ya kamata a taimaka da a guzuri a yi wane ne. In ka duba yadda ƙasar nan take da kyau, za ka tarar cewa wannan magana da ake yi na cewa babu kuɗi da za a yi wannan ayyukan ba gaskiya ba ne. Akwai kuɗi sosai a ƙasar nan. Ƙasar nan kullum daɗa samun hanyoyin shigowa da kuɗi take yi. Yanzu ɗazu nake gaya wa wani wannan akan wannan gwamnatin, na ce ba a taɓa samun gwamnati da ta samu kuɗin ta yana shigowa hannunta ba tare da an wawure mata shi ba, sai dai ita in ya shigo hannunta ta wawure. Yanzu akwai single treasury account ɗin nan da aka buɗe shi. Da idan za ka sa kuɗi a gwamnati, duk inda za ka je, wurin da za ka sa kuɗin ma'aikatan nan za ka je ka ba su, su suka san yadda za su yi da shi. In sun ga dama su turo uwar gwamnatin, in sun ga dama su buƙatar su da shi. Amma yanzu duk kuɗin da ka saka account guda ɗaya ne zai tafi.
Zai tafi.
Duk ƙasar nan, duk ko sisi za ka saka, ₦20 wannan in za ka saka, dole baka isa ka je ka biya ta ta hannun wani ba, sai ka saka ta wannan account ɗin za ka je. Kuɗi yanzu, kuɗin fito da aka riƙa sakawa, wannan gwamnatin zuwan ta sai ta ƙara kuɗin fito har sau biyu, kuɗin VAT nan da ake faɗa.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu hatta talaka bai tsira ba, da talaka ya tsira da VAT ɗin. Yanzu kana buga waya yanzu inda zaka duba balance ɗinka zaka ji an ce an cire ma VAT ɗin kaza. Yana nan kowa ina biyan shi.
Talakan shi ma ya za shafe shi.
Ta shafe shi. Duk abin da zaka saya an cire mar daga sama.
Saboda haka duk ɗori da ka gani akan abin da ka saya, wannan kuɗin fito ne da kuɗin wane ne duka, haka zaka ga gwamnati duk ta cire ta ƙara wa kanta.
Wata ma ba laifin su 'yan kasuwa ba ne da ake zargin su.
Ba laifinsu ba ne, ai saka musu aka yi, in suka cire dole biya suke yi.
Ƙwarai da gaske.
Da suka zare mu haka su ma za su biya.
Na'am.
To haka al'amarin yake, wato tilas sai an samu ingantaccen shugabanci wanda za a samu irin na baya da aka samu, wadda ba kansu suke so ba, al'umma suke so su ga sun kyautatawa. To irin wayannan in aka same su da yawa, yanzu aka same su yan jifa jifa ake samu, in suka shigo ba sa iya tasiri. Wasu ma ƙarshe idan suka ga ba za su iya ba, sai su shiga cikin wayannan ɗin, su ma su zama irin su, a haɗu duk a tafi a ci gaba da irin wannan abubuwan na almundahana.
A tare duka
Na'am.
Halin da aka shiga kenan. Idan ka ce ma za ka yi irin wannan, dariya za a yi ma irin wannan tsarin da ake ciki yanzu. Ka ce kai ba kai ka zo don talaka ne, ka zo ne don ka kyautata abubuwa, an fi ƙarfin ka an shige. Wani yake tambaya yake cewa wai ni wa'annan ba shugabancin da suke ba wakiltar mu suke ba, to me yasa wai ba za su yi mu abin da mu muke so ba, sai abin da su suke so? Shi shugaba a ƙasar nan ya zamanto ranar daga ran da ya hau mulki, daga ranar shi kenan kun rabu da shi. Zai je ne a tsara mar yadda ake yi na baya suke yi, shi ma ya hau kai. Yanzu wannan Truss ɗin nan, shugaban Ingila da aka zaɓa kwanan nan, yanzu abin da ake ta yi a majalisa, wani ƙuduri ne suka saka nan da nan cikin sati 2 da suka ga ƙudurin zai cutar da talakawa, shi ma na harajin ne, ta dawo ta ce bata yadda ba.
Na'am.
Yanzu ta sa takun saƙa ita da 'yan kasuwa da sauran 'yan siyasa wadda suke da ƙuduri mabambancin irin wannan. Kuma don me? Duk don talaka ya ji daɗi. Zancen welfare ɗin nan, har yanzu a Ingila akwai abubuwa da ake ɗaukewa talakawa. Yanzu a Ingila idan ka ɗauki ɗa kai adopting ɗa, to gwamnati za ta riƙa taimaka ma saboda kai adopting yaro.
Na'am.
Duk wannan abubuwan da muka lissafa ana yi a baya a nan, su har gobe ana yi.
Allah sarki.
Yanzu zancen Ingila, yanzu Biden shugaban ƙasar America, ana ƙoƙarin yadda za a yi ne ɗalibai da suka ci bashin kuɗi na karatu a yafe musu.
Eh.
Yanzu wannan satin in ka je duk zancen da ake kenan a America.
Wani miya sai a makwabta.
Mu nan da an taɓa dawo an taɓa kawo zancen student loan ɗin, har aka yi wata board ma na student loan, gaba ɗaya babu shi yanzu, babu zancen shi.
Na'am.
Sai scholarship da ake bayarwa wanda in ba ma ka san, sai ka je ka ga yanzu a ƙasa mai mutane wajen miliyan 200 da ɗoriya, sai ga federal scholarship ɗin da ake bawa yara su je su yi karatu dududu a shekara bai wuce mutum 100 ba, 200 da wani abu a federal scholarship. Haka za ka je ga sunayen an makale shi. Shi ma sai da suka san yadda suka yi, suka tatse, suka tatse, ya zama to sai wanda ake so su ne za su samu.
Sosai.
Na'am. To Dakta, na'am.
To irin waɗannan su ne aka rasa gaba ɗaya. Kuɗin sai ka rasa cewa da aka samo su ina aka kai su?
Ina aka kai su? Me aka yi da su?
Ɗazu nake gaya wa yau da safen nan muna tahowa nake gaya wa nace yanzu sun gane, sun yi wata dabara. Yanzu abin da suke ita kwalta baka ce, sai su ɗaɗa sa wa mutane kwalta a layuka, a tituna. To yanzu abin da ya rage kawai da suke yi kenan, suna yin tituna da kwalbati kwalbati.
Subhanallah. Eh, wannan dai shi ya rage kawai yanzu.
Eh, to shi ma talaka har hankalin shi ya koma yanzu wannan shine aiki. Sai ka ji an ce ai na je Gombe na ga an yi tituna, a na je Zamfara na ga an yi tituna.
Shi ne aiki a wajensa.
To shi kenan yanzu.
Lalle.
To kuma shi wannan titin shi ma idan aka faɗa ma irin almundahanan da aka yi kafin a yi shi, sai ka gane cewa shi titin kamar tukuici ma aka baka.
Da aka yi aka kwashe kuɗi. Kai to subhanallah. To muna godiya Dakta, gashi ka kwararo bayanai ga kuma lokaci yayi.
Allah ya kyauta.
Gaskiya za mu so a ce wata rana musamman kan ilimin nan za mu fara wani bincike da wani nazari musamman kan daga primary school zuwa secondary school har zuwa jami'a insha Allah rabbi. Bayan mun yi nazari mun tura wato ma'aikatan mu ta ko ta ina, wakilan mu sun ɗauko mana rahotanni daban-daban, ma zo kuma sai mu yi sharhi na musamman insha Allah rabbi. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin a madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai Mr. Alex wato da kuma a ita Maryam da suka lura mana da kyamara, sai kuma Gerald da Emino da suka tace mana shirin, sai kuma wato da Terry da zai haɗa mana shirin domin maimaici, sai kuma bakon namu wato Dr. Babaji Babangida wanda yake malamin jami'a ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Da haka muke muku fatan mu tara da ku ranar Litinin mu, amma zuwa yanzu Umar da Fa'iza za su ci gaba da ragamar wato shirye-shiryen daga yau har zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Da haka muke muku fatan alkhairi tare da fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Murya. Yawa. Aha. Mu je zuwa.
Jama'a maza da mata, sarki ya gaishe ku. Haka take mamiya. Gaya musu.
Ina kuke? Arewa.